أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mai girma babban shugaban wannan ƙungiya, takwarana Sheikh Abdullahi Bala Lau, takwarana ne, sai dai bambancin kuma kawai ni ban yi ba ni da sani kamar su. Mai girma sakataren wannan ƙungiya, Sheikh Kabiru Gombe, ga kuma kwamfuta ta Kano. Alaramma, kana ina? Tsaya kusa da ni. Da sauran manya-manyan shehinai, manya-manyan malamai da kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko, waɗannan manya-manyan malamai, ina maku barka da zuwa, ina maku marhabin, ina maku jabbama. Babu shakka irin abin da ya taho da ku a wannan babban birni namu, birnin Kano, babban abu ne sosai da sosai, domin da'awa dama an san wannan ƙungiya ta yi fice sosai da sosai da da'awa da kuma ilmantarwa ga matasa da mata da sauran al'umma ga baki ɗaya. Allah kuma ya saka muku da alheri. Wannan majalisi na da'awa, na ilmantarwa, domin ibada ba ta yiwuwa sai da ilimi, kuma ibada abin da ya sa aka halicce mu kenan. Shi sa Ƙur'ani mai girma ya ce,
خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
To kun ji, an halarci mutum da aljani domin ya bauta wa Ubangiji. To babu shakka wannan bautawa Ubangiji subhanahu wata'ala yana buƙatar ilimi, kuma ilimin nan, kada ku zaci wato ilimin nan daga Bature yake. Ilimi daga addinin Musulunci yake, ilimi daga Ƙur'ani yake. Zan ba ku ƙaramin misali. Da safen nan, abin da Turawa suke cewa climate change, su yanzu ne suke ganin climate change, amma climate change an yi maganarsa a Ƙur'ani, domin suna maganar bishiya. Ta wannan bishiya da yadda muka saurari bayanin Sheikh Kabiru, mun ji yadda bishiya take wa ɗan adam amfani. Bayanin ma da ya yi ya wuce irin bayanin da Turawa suke yi. Saboda haka wannan bayani da aka yi, al'ummanmu sun fi fahimtar dalilin da ya sa za a je a shuka bishiya fiye da yadda Bature yake bayani. Ya yi bayani cewa wannan iska da muke shaƙa Wanda ma bai san amfaninta ba, ciwon coronavirus ya kawo an fahimci amfanin wannan iska. Domin wanda wannan ciwo ya kama, babban abin da yake nema shine wannan iska da ake kira oxygen. To gashi bishiya ga ta da ganye, ta ɗauki hasken rana, ta ɗauko ruwa a ƙasa, ta yi abin da ake kira photosynthesis, ta fidda wannan iska ta oxygen, ta fidda 'ya'yan bishiya domin ɗan adam ya ci. Ga kuma saiwarta ta kama ƙasa, ta hana ƙasa zaizayewa. To wannan duka addinin Musulunci shi ba da wannan ilimi. Har ba ku wani misalin. Ana cewa Bature ya ƙera jirgin sama, jirgin sama ya tashi ana mamaki. To ina maganar tsuntsu? Shi kuma waye ƙera shi? Ya shai.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Jirgin sama ya tashi sama, tsuntsu ma ya tashi sama. Jirgin sama yana bukatan mai, tsuntsu baya bukatan mai. Da ya daga fukafukinsa fufufu sai ya tashi sama. Amma jirgi ma sai ya gurgura, ya tafi a guje, ya tafi a guje, ya tafi a guje, sannan ya iya tashi sama. To idan kun kula, ƙirar jirgi, ku duba siffar jirgi, ku duba siffar tsuntsu, ba su yi kama ba? To waye kwaikwayi wani? Tsuntsu ne ya riga zuwa duniya ko kuwa jirgin sama da Bature ya kera wannan ya riga zuwa duniya? Saboda haka shi wannan Bature tsuntsun ya kalla, ya kwaikwayi ƙirarsa, sannan ya yi amfani da ilimi wanda Allah ya bashi, sannan ya iya ƙera jirgin sama. Kai, mu tafi cikin ruwa. Ya ƙira kifi take? Waye halarci kifi? Yanzu ƙira kifi ba ta yi kama da ƙirar jirgi ba? Wannan ba ilimi ba ne? Me riga zuwa duniya? To Bature da ake cewa ya ƙera wani abu da ya tashi sama, sai da ya duba halittar tsuntsu, ya duba halittar kifi, kuma ga su nan ƙirarsa iri ɗaya ne. To saboda haka wannan da'awa tana ƙara mana ilimi sosai da sosai, ko mun gode. Bai kamata in sauka ba tare da na yi bayani kan abu ɗaya na ƙungiyar Ganduje Foundation. Ganduje Foundation tana yin abubuwa da yawa, amma wanda ya fi ɗaukar hankali a wannan zamani namu shine musuluntar da maguzawa. Waɗannan maguzawa, kamar yadda muke faɗa, su harshenmu ɗaya da su, al'adunmu ɗaya da su, sana'anmu ɗaya da su, abinci ɗaya da su muke ci. Bambancinmu kawai shine kalmar shahada.
To idan wanda yake ba musulmi ba, ɗan wata jiha ne, wata ƙabila, ya zo rigima ta faru, Allah ya kiyaye. In rigima ta yi rigima, sai ya tafi ƙasarsu ya zauna. Amma waɗannan maguzawa, idan rigima ta faru, babu inda za su. Saboda haka sai ya kasance ko mu kashe su ko su kashe mu. To kun ga muhimmancin mu tabbata cewa an musulantar da su. Ganduje Foundation ta fito da wani tsari wanda ake kira Zara ba ta barin dame. Mun riga mun ɗau alƙaluman maguzawa a jihar Kano da ƙananan hukumomi wanda ake samun su. Mun fito da tsari wanda muke zuwa a yi masu huɗuba, a yi da'awa, a fahimtar da su, su yadda a zuciyarsu ba tare da an matsa masu ba, su shiga addinin Musulunci, su karɓi kalmar shahada. Muna nan muna yi da sunayensu na maguzanci. Idan sun zo sun karɓi addinin Musulunci, su zaɓi sunaye wanda addinin Musulunci ya yarda da su, a sa masu waɗannan sunaye. Mun fara tun daga guda 10, 20, 30, 100. Igiyar da ta ɗaure wannan dami ta fara sakwarkwacewa domin zarar ta yi yawa. Idan Allah ya yarda, nan shekaru masu zuwa kaɗan, kuma ko da bayan ranmu, sai dai a riƙe wannan igiya, sauran zami komai da komai an zare, an dawo addinin Musulunci. Saboda haka Allah ya taimake mu. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma gwamna, Allah maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi da irin waɗannan jawabai da wa'azuzzuka da aka gabatar. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sanya a cikin kyawawan ayyuka na alkhairi. ‘Yan uwa masu albarka, insha Allahu ta'ala, ci gaba za mu yi da yin karatu insha Allahu ta'ala, tunda kun ce sai gari ya yi mai. Wai har yanzu dai ana nan sai garin ya waye. Allahu akbar, Allahu akbar. Mai wa'azinmu na gaba, shugaban majalisar malamai na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Tare da dakta akwai Alaramma Muhammad Awwal Musa. Alaramma Muhammad Awwal Musa, ka zo ka karanta wasu ayoyi daga Alƙur'ani kafin isowar dakta. Fainahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, abin farin ciki ne matuƙa da muka kasance a wannan farfajiya ta masallacinmu, masallacin Sheikh Ja'far Mahmud a wannan gari na birnin Kano, a wannan dare na Lahadi, daren 26 bisa takwimi na Ummul Qura, ko daren 25 bisa gani irin na shari'a na watan Safar, hijira 1443, wadda ya dace da a daren 3 nake ji ga watan Oktoba, Tishrin na 1, 2021. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu da wannan taro na wa'azi, wannan taro na da'awa, wannan taro na tunatar da junanmu. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda aka fara wannan taro lafiya, kai aka fara wannan program na kwamitin da'awa tun ranar Alhamis lafiya har zuwa yanzu, a gama wannan program in gari ya waye gobe insha Allahu ta'ala, Kowa da kowa ya koma gidansa saliman da ghaniman. Yanwa musulmi, kamar yadda aka sani, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wannan yanayi da muke ciki yanzu na harkar taruwa domin maluma su tashi ɗaya bayan ɗaya a tunatar da al'umma, yana ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyin da'awa da take bi domin ganin cewa an gudu tare an tsira tare. Al'ummar musulmi su yi wannan addini nasu kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya zo da shi. Sannan ummatu da'awa, wanda ma ba su karɓi musuluncin ba, su zo su karɓi wannan musulunci kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya zo da shi, kamar yadda yake cikin littafin Allah maɗaukakin sarki Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A gudu tare a tsira tare. Yanwa musulmi, yanzu mai girma gwamnan jihar Kano ya sauka daga wannan mimbari bayan ya yi jawabai masu fa'idantarwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Kuma wannan abin da shi mai girma gwamna ya yi na zuwa wannan taro kuma har ya hau mimbari, wannan dama haka ya kamata fil asli, asali haka lamarin yake. Kada ku manta, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi ne shugaban daular musulunci ta duniya a lokacin da yake raye, bayan kasancewansa shugaban halitta mafi daraja daga cikin dukkan halittu gaba ɗaya. Shi ne shugaba na mulki, sannan kuma har yanzu shi ne shugaban masu wa'azi, shi ne shugaban limamai da sauransu. Wannan shi ne musulunci. A lokacin da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya koma ga Ubangijinsa, wanda ya zamanto khalifa gare shi, wanda ya maye matsayinsa na abin da yake halatta a maye, shine Abubakar Siddiq. Shi ma haka yake, shine jagora na mulki, shine jagora na wa'azi, jagora na da'awa, jagora na sallah. Haka abin yake a lokacin Umar, haka abin yake a lokacin Uthman, haka abin yake a lokacin Ali ibn Abi Talib. Dukkansu Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Wannan shine hanyar kowane musulmi. Wannan shine abin da dukkan musulmi suka gada daga wurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, daga wurin sahabbansa, daga wurin tabi'ai da wanda suka biyo bayansu na ƙwarai. Muna fata Allah ya taimake mu. Bayan wannan, abin da ke biye shine, yan uwa musulmi, kun sani Allah maɗaukakin sarki ya bayyana wa musulmi duk abin da suke buƙata, duk abin da ya shafi rayuwarsu, abin da ya shafi rayuwarsu ta duniya da kuma abin da ya shafi rayuwarsu ta lahira. Allah maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Suratul An'am: ma farratna fil kitabi.
ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Haka Allah maɗaukakin sarki ya ce, ba mu bar wani abu ba komin ƙanƙantansa. Ma farratna fil kitabi min shay, babu wani abu da muka bari da ya shafi bayinmu, mutane ko aljanu, face sai da muka yi bayaninsa. Ba mu bar komai ba face sai da muka yi bayaninsa cikin littafin. Abin nufi da littafin shine littafin nan Da mu mukallafai, mutane da aljanu, za mu iya karantawa shine Alƙur'ani mai girma. Ta yi ya zamanto Lauhul Mahfuz, amma kasancewar Lauhul Mahfuz ba a kallafa mana mu karanta shi ba, ballantana ma mu iya fahimtarsa. Amma Alƙur'ani an kallafa mana mu fahimce shi domin mu san yadda za mu bauta wa Allah. Wannan tilas ne. Kenan Allah bai bar komi ba da ya shafe mu, mu mukallafai, face sai da ya bayaninsa. Bayanin na wani lokaci ta hanyar nassi, bayanin na wani lokaci ta hanyar zahiri, bayanin na wani lokaci ta hanyar ishara da ima'i. Amma dai Allah ya wannan bayani, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba babu abin da ke kansa face ya lura da wannan aya: fas'alu ahla dhikri.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi maluma idan kun kasance ba ku sani ba. Abinda baka sani ba, wajibi ne ka tambayi wanda kake tsammani ya sani, shi kuma in ya sani sai ya gaya maka. Amma dai Allah Maɗaukakin Sarki ya gama mana dukkan wata gata. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya mana dukkan wata gata. Sahabbai su ma sun iya iyawarsu, tabi'ai sun iya iyawarsu, tabi'u tabi'un sun iya iyawarsu. Kuma kamar yadda aka sani, mu a matsayinmu na al'ummar musulmi, a matsayinmu na mukallafai, mutanenmu da aljanunmu, ba mu da wani lokaci daidai da sakan da za a ce yanzu muna waje da wata doka daga cikin dokokin Allah. Babu wannan. Kenan wanda suke cewa yanzu fa muna cikin ofis ne, saboda haka kada ka kawo mana maganar addini, ko muna kan mimbarin siyasa ne, kada ka kawo mana maganar addini, ko ku a yanzu ina tare ne da budurwata, kada ka kawo min maganar addini, ko ina ina, ko ina ina, kada ka kawo min maganar addini. Wannan magana ba daidai ba ne. Wannan magana ba magana ba ce ta gaskiya. Wannan magana magana ce da ta saba wa shari'a. Saboda haka shi mukallafi dole ne yana zazzagayawa a cikin abin da ake kira a abin nan al-ahkamu taklifiyatul khamsa, hukunce-hukuncen taklifi guda biyar. Idan bai samu kansa cikin abin da yake wajibi ba, wato wajibi ne ya aikata halin da yake ciki yanzu, to yana iya samun kansa haramun ne ya aikata, dole ne ko ya samu kansa makruhi ne ya aikata, ko mustahabbi ne ya aikata, ko mubahi ne ya aikata. Wannan shine halinmu. Idan wannan shine musulunci, shi ya zo mana daga Allah Maɗaukakin Sarki, shi ya zo mana daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kenan komi na da hukunci. Yaushe ne aka yi bukin, ko aka ce ranar bukin mai abin nan zagawa samun 'yancin Najeriya? Juma'a da ta wuce ko? 1 ga watan Tashirin na farko, watan Oktoba. An ce Najeriya shekaran jiya za a ce? Mu ce shekaran jiya mana, da yanzu muna Lahadi ne. Mutane ne ba a saba da abin ba, abin yana da wahala. Wani yanzu zai ce maka muna Asabar, yau Asabar. A'a, Asabar ta riga ta wuce tun da lokaci, tun faduwar rana. Asabar ta wuce, ta wuce cikin Alkurani, ta wuce cikin hadisi, ta wuce cikin Injil, ta wuce cikin Attaura da sauran littafin annabawa. To amma saboda an saba, yanzu muna Lahadi, muna daren Lahadi. A zamanin nan na awa 24, dare shine farko, sannan yini ya biyo baya. Haka abin yake, haka addininmu ya tsara, haka shari'a ta tsara mana. Yan uwa musulmi, Najeriya ƙasar mu ce. Najeriya nan da yau shekaru da samun ta 'yanci shekaru 61. Wannan ma miladiya ne, watakila muka koma hijiriya Ya ga wajen 63. Ƙasar mu ce, ba mu da wata ƙasa sai ita. Tana da wani haƙƙi a kanmu a matsayinmu wato na ‘ya'yanta, tana da haƙƙi. Tana da haƙƙi mu kula da ita. Tana da haƙƙi mu nuna kishinta, wanda nuna kishinta taimako ne gare mu, fa'idan duk zai dawo ne zuwa gare mu. Kamar da in shari'a ta ce kai sallah, kai azumi, kana taimakawa kanka ne. Lokacin da kake sallah, lokacin da kake bada zakka, lokacin da kake azumi, lokacin da kake sadar da zumunta, hakikanin lamari kanka kake taimakawa, domin tsantsar fa'idar zai dawo ne zuwa gare ka. Ya kamata mu nuna kishin ƙasa. Ƙasarmu tana bukata 'yan ƙasanta su nuna mata kishi, su sota, su mata fatan alheri, kada su mata maƙarƙashiya, kada su ji daɗi lokacin da ƙasar za ta cutu. Wannan shine abin da muka gada daga wurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi muka gada daga wurin sahabbai, shi muka gada daga wurin tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Imamu Zahabi a cikin mashahurin littafinsa Siyaru A'lamin Nubala ya yi magana a lokacin da yake bayyana abubuwan da Annabi ke so. Imamu Zahabi ya ce, wa kana yuhibbu Aisha, wa yuhibbu abaha, wa yuhibbu Usama, wa yuhibbu sibtaihi, wa yuhibbu alhalwa wal asal, wa yuhibbu jabal Uhud, wa yuhibbu watana, wa yuhibbu al-ansar. Mahallu shahid, wa yuhibbu watana. Abinda Imamu Zahabi na ya lissafta duka kusan kowanne ne hadisi ingantacce ya zo da shi. Kun san Imamu Zahabi kamar yadda yake goni wanda ya kai ya kawo cikin ilmin tarihi, hakanan kuma yake goni cikin ilmin hadisi da sauran fannunuka na addinin Musulunci. Imamu Zahabi ya ce Annabi yana son Aisha, na'am, hadisai da dama sun tabbatar da wannan. Wa yuhibbu abaha, Annabi yana son mahaifinta Abubakar, na'am, hadisai da dama sun tabbatar da wannan. Wa yuhibbu Usama, yana son Usama ibn Zaid, na'am, haka ne. Wa yuhibbu sibtaihi, Annabi na son jikokin sannan biyu, Hassan da Hussein, na'am, hadisai da dama sun tabbatar da wannan. Wa yuhibbul halwa wal asal, Annabi yana son halawa, alhalwa ko alhalwa'a wal asal, yana son halawa, yana son zuma. Halawa kayan zaƙi da daɗi da mutane ke haɗawa ta hanyar sana'a, su haɗa wannan da wannan, kamar dai yadda ake yin alawan nan da muke faɗa, ai sana'a ce ta ɗan adam. Sa'an nan zuma kuma kun sani, ƙudan zuma ita take ba da zuma. To Annabi na son halawa, yana son asal. Sannan har yanzu Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana son me? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana son ƙasarsa, yuhibbu waɗana, yana son ƙasarsa, yana son kuma ansar. Son ƙasa sunna ce ta Annabi sallallahu ta'ala wasallam. Son ƙasa sunna ce ga duk mutumin da ɗabi'arsa ta zamanto ba ta da matsala. In kaga mutum ya koma gefe yana share a shari'a ga ƙasarsa, babu shakka ka tuhumi tunaninsa, ka tuhumi ƙwaƙwalwansa, ka tuhumi fahimtarsa ga addini. Abul Qasim Suhaili, mai littafin nan da Ar-Rawdul Unufu, littafin tarihi. Abul Qasim Suhaili babban malami ne, ya rasu a ƙarni na shida. A cikin wannan littafi, lokacin da ya kawo ƙissar lokacin da aka yi wa Annabi wahayi, wato Jibril ya zo masa a farkon fari kenan, da ya ce masa ikra ɗin nan, kamar da aka sani a cikin kogon Hira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma gida, hankalinsa a tashe, ya tarar da matarsa Nana Khadija, har dai ta kawo shi wurin wanda wani ba hanifi, mutum mai tauhidi. Wasu sun ce Ya san Attaura, ya san Injil. Almuhim, mutum ne mai kaɗaita Allah da ibada. Da Nana Khadija ta masa bayani, Annabi ya ƙara bayani, sai Waraqatu ibn Nawfal ya ce, latukadhibunnahu wala tu'dhiyannahu wala tukhrijannahu. Sai Annabi ya ce, awa mukhrijiyahu? Waraka ya ce, da irin wannan yanayi da ka samu kanka, domin wannan abin da ya zo maka ai mala'ika Jibril ne, shi ya zo wa Musa, shi ya zo wa sauran annabawa. Saboda haka ina gani nan gaba idan ka fara wa'azi, mutanen Makka za su ƙaryata ka, za su cutar da kai, za su ma kore ka daga ƙasarka. Annabi sai ya ce, awa mukhriji yahu? Abul Qasim Suhaili ya ce, fihi dalilun ala hubbil watan. A cikin wannan magana ta Annabi, awa mukhriji yahu, akwai dalilin da ke nuna kishin ƙasa, da ke nuna son ƙasa daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa shiddati mufaraqatihi ala nafsi, da kuma irin yadda rai yake samun wahala da rashin iya ɗaukan ko jurewa a kori mutum da ƙasarsa. Dalilin Abul Qasim Suhaili shine yace, fa innahu qala lahum latukadhibunnahu. Waraqatun Nawfal ya dubi Annabi, ya dubi Khadija, ya ce, mutanen nan ko mutanen ku, yana gawa Khadija, za su ƙaryata shi. Annabi bai ce komai ba, ko walam yaqul shay'an. Mutanen nan za su cutar da shi, Annabi bai ce komai ba. Amma a lokacin da Waraqatun Nawfal ya ce za su fitar da shi daga ƙasarsa, daga Makka, hankali Annabi sai ya tashi sosai, ya ce, awa mukhriji yahu, yanzu za su fidda ni? Kenan wannan ya nuna son ƙasa ɗabi'a ce ta mutanen kirki, son ƙasa hanya ce ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Akwai hadisai da dama, irin hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito, da Imam Nasa'i, da Imam Ahmad, hadisin Anas ibn Malik, irin hadisin da Imam Tirmizi da Imam Tabarani da Ibn Hibban ya ruwaito, hadisi sahihi, hadisi Abdullahi dan Abbas, irin hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito, da Imam Nasa'i da Imam Ahmad, da wasu maluman hadisi suka ruwaito hadisin Aisha, da wasu hadisan daban, da wasu nassoshi na Alƙur'ani.